Magana akan haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen sahabbai, ko haƙiƙanin ƙaunar sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i yana da muhimmanci saboda kowa yana da awar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wasu wannan da'awa akwai waɗanda suke da'awarsu ta gaskiya ce, akwai wanda suke da'awarsu ta ƙarya ce. To abin da zai bambance, zai tantance mana wannan shine abin da sahabbai suke a kai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shaida akan kasancewar wato ya bar su akan tafarki kyakkyawa, kamar yadda ya ce laqad taraktukum alal mahajjati albayda layluha kanahariha, na bar ku akan tafarki fari fat, daransa kamar ranar sa. Saboda haka sanin abin da suke a kai shine abin da zai nuna mana hakikanin abin da yake shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai ba mu mizani na ma'auna waɗanda suke da'awa, da'awarsu ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba. Domin duk wanda yake da'awar san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda in an yi mun gama wannan muhabara za mu gani, ba zai taɓa kai wato a mi'shar kashi 1 cikin 100 na yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka idan mutum ya zo da wani abu na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba akan tafarkin su yake ba, mun san wannan soyayyar tasa soyayya ce ta karya. Sau da yawa yanzu mutane sun mayar da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka ringa faɗar abubuwa waɗanda suke hankali ba zai ɗauka ba, ga cewa wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wannan shine girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda hankali ba zai ɗauka ba. Waɗansu an gina su akan hadisan ƙarya, kamar yadda Imamu Zahabi ya ce makamin annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a tabbatar da shi da hadisan ƙarya, saboda abu ne wanda yake bayyananne, wanda yake aka saukan masa da ya fata rabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, aka ga wata ya dare, wanda aka saukan masa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, aka yi ƙalubale kan a zo da aya irin tasa. Allah ya ce in ba ku yi ko ba za ku taɓa yi ba, kuma ba a yi ba a tarihi. Wanda sahabbai suka ga ƙulƙulowar ruwa daga hannunsa, wanda sahabbai suka ga yadda ake sanya albarka na abinci a cikin ɗan ƙanƙanin abinci, yadda waɗanda suka ga nasara tana sauka, mala'iku suna sauka yayin da yake jihadi, wanda duk suka ga waɗannan abubuwa, ai ba ka buƙatar sai ka kawo labaran irin su wani tamalmatu sannan ka tabbatar da, sannan ka ce za ka tabbatar da waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yanzu in kana buƙatar ka san mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka buƙaci tatsuniya? Ba ka buƙatar tatsuniya. Saboda haka wannan shine zai nuna mana yanda za mu bambance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Ko muna matsanancin buƙatarsa a wannan al'umma yanzu, saboda yanda kafofin sada zumunta suke saurin yaɗa labari ko ƙarya ko gaskiya. Don haka mutum yana buƙatar furqan, yana buƙatar mizani wanda zai tantance, kuma mizanin nan shine ilimi sahihi. Kuma ilimi sahihi ɗin nan, ‘yan uwa, shine abin da ‘yan uwanku malaman sunna da almajiran sunna suke ƙoƙarin yaɗawa, domin shine ilimi sahihi. Ilimin sahihi a cikin addinin nan ba a cikin wato da'awa yake ba, a cikin manya-manyan alkyabbu da manya-manyan rauna, ta ku gana sa rauni, ba a nan yake ba, a cikin abin da za a danganta shi zuwa ga asalin addinin nan shine Alkur'ani da sunna da tafarkin magabata na ƙwarai. A wannan asasi ne da wato ko sau nawa aka nanata shi, wato ba a yi a.
Ba a yi tsawon magana ba, kuma ba a yi maimaitawa wanda yake ba ta da ma'ana ba, saboda duk wanda ya san irin haɗarin da muke ciki a cikin wannan al'umma zai san cewar muna buƙatar rigakafi, muna buƙatar garkuwa. To garkuwar shine ta ilimi na alkitabu was sunna, wanda kuma shine abin da malaman sunna suke ƙoƙarin karantarwa, wanda za su karantar da al'umma tafsirin alqur'ani da littattafan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwa da sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su na magabata na ƙwarai suke a kai littattafansu. Waɗannan su ne abin da yake garkuwa ga al'umma. Allah muna roƙon ka ba mu wannan garkuwa. To soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda duk muka sani, tana daga cikin mafiya girman al'amuran imani. Imani ba zai tabbata ba sai da son annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban dalilin, babban abin da ya bambanta gaskiyar imani da ƙaryar imani, gaskiyar imani na muminai da ƙaryar imani na munafukai, daga ciki soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su munafukai ba su so annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma muminai su so annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta gaskiya. Kuma domin wato sahabbai, wato domin gargaɗi ga munafukai akan wato abin da suka yi na wanda ya bayyana rashin soyayya su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya musu gargaɗi, ya musu narko da uquba wanda duk wanda yake da haƙiƙanin soyayya ta ishe shi uquba. Shine uqubar ba za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su sake fita yaƙi tare da shi. Wannan ita ce hukumar da saboda kowane masoyi yana so ya kasance tare da masoyinsa. Allah ta'ala ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. Idan suka zo suka nemi izininka, in Allah ya mayar da kai zuwa gare su bayan yaƙin Tabuk, suka nemi izinin su fita tare da kai, ka ce ba za ku taɓa, ba za ku sake fita tare da ni ba, ko ba za ku sake yaƙin abokan gaba tare da ni ba. Wannan ya ishe su bala'i. Shi yasa sahabbai, saboda su suna da gaskiyar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya isa narko a gare su. Ta yaya za ku suranta cewa yau gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, ko kuma ba ku fita ba, zai tafi yaƙin abokan gaba ba kwa tare da shi, inda kuna da gaskiyar imani? To kun ga wannan ya nuna mana sifar soyayyan nan ita ce fasil tsakanin sahabbai da kuma munafukai. To a sau da yawa ana magana so ita soyayya, kamar yadda Alƙazi Iyad ya faɗa, shine karkatar zuci ya zuwa ga wato abin da kake son sa, zuciyarka ta karkace zuwa gare shi, in ma bisa wato saboda sifar wannan abin, wa in ma saboda irin wato jin daɗi da kake da shi a cikin kwakwalwarka tare da shi, kana jin daɗin a ce kana son sa ɗin, kana jin zuciyarka ta karkace zuwa ga abin da zai daɗaɗa maka tunaninka da hankalinka, ko kuma saboda alheri da ya maka. Ita duk waɗannan ma'anoni sun haɗu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi kyakkyawar sifa, wanda kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa idan ka haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam, kana fatan haɗuwa tare da shi, sai ka ji ba wanda kake so ka masa saboda kyan sifarsa. Idan ka haɗu da shi ba zata, sai ya sa maka kwarjini. Shi yasa ne waɗansu daga cikin malamai yake cewa mata da suka ga Annabi Yusuf sun fitinu da shi, amma mata da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Allah ya abin da Allah ya bashi na sifar kyau, ba su fitinu da shi ba, saboda abin da Allah ya bashi Na kwarjini.